Gonaki ko? Na'am, har da mata ko banda mata? Mata ma suna cikin dukiya kenan ko? Yau. To, wa man kana hijratuhu ila dunya yusibuha, duk wanda yayi hijira domin duniya zai same ta, aw imra'atin yatazawwajuha, ko don wata mata da zai aura, fa hijratuhu ila ma hajara ilai, sakamakon hijirarsa tana ga abun da ya hijira domin sa. Don haka yan uwa, abin da wannan hadisin yake karantar da mu shine yin abu don Allah. Yin abu don waye? Tsarkake niyya. Duk nan wajen da yin nake zanne, wallahi in karantar wanda nake innan yanzu don na yi suna ne ko don na burge, na yi asara, na yi wasting time nawa. Domin Ƙur'ani ya gaya mana cikin sura ta 25 cikin suratul Furqan, Allah yake cewa waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Da a gabato da aikin bayi a mai da su ƙura a sheƙe shi. An gane ko? Sannan in baka yi abu don Allah ba, a ranar kiyama ar-riya'u, Allah zai ce idhabu ila alladhina kuntum tura'una bi a'malikum hal tajiduna indahum jazaa'a? La. Wanda kai aiki domin ya gani, Allah zai ce ka je wajensa ka samu sakamakon. Za ka samu? Wallahi dukkan mu nan wajen in za ka fara abu, in dai ka san ba Allah ci, kar ka fara shi. Bata lokaci ne, ka bata kanka lokaci. Ka tabbata, domin in kana yi kan dole shaidan ne ka maka hari, haba ka dinka ka dan yi kaza mana. An gane ko? Ka dan yi kaza mana. Yanzu ko a wani a taro da za a yi, sai aka fitar da wata mace, aka zo ta zo ta yi kira'a, karatun Qur'ani ne, in ta za ta samu lada, haka ne? Amma tana zama sai shaidan ya ce mata, haba ki muryan su dai, wallahi za ki burge su. Ke fa baki zo da niyan yin muryan su dai ba, sai ki kauce ki ce bari ki yi min shawi, sai ce a'a, kar ki yi min shawi, wallahi ki yi shuram, ki yi shuram ya fi daɗi. An gane? Duk kin kauce yayi kai muryar ke kawai, can sai ya ce ai ba ki fidda gunna. An gane ko? Shaidan kenan. Summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin. Hadisi na biyu, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, yan uwa, mene suna Abu Hurairah? Abdurrahman bin Ish Sakrin. Sakrin ɗin sunan babansa ne ko waye? Kakansa. Ai ɗaliban ilimi ne ku. Ko? Me asalin sunansa? To Allah ya sa mu dace. Shine fa ake masa take da rawul Islam, Abu Hurairah. Kamar shi roto musulunci ma gaba ɗaya, tsabar hadisansa. Na san kafin ki ji hadisin wani sahabi sanda ke fara jin nawaye Abu Hurairah. Allah ya sa, Allah ya haɗa mu da su a jannatul Firdaus. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsaya da amincin Allah subhanahu a gare shi yake cewa la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdasa hatta yatawadda. Allah ba zai karɓi sallan ɗayan ku ba muddin yayi hadasi har sai ya tsarkaka. An gane ko? Har sai ya tsarkaka. Hadasi suna nan da yawa, fitsari na ciki, bayan gari na ciki, rihi na ciki, mazi, mani, waye duka suna ciki. In mutum ya san ɗaya daga ciki, to bara a karɓi sallan kamar muddin kana da shi, sai har sai kayi alwala, har sai kayi tsarki, kayi alwala. Duk da dai cewa tunda ana kallon mu ne a duniya, wani zai ce a wallahi akwai da hadasi ma za ka yi sallah, ba iso wajen ba. Ai musulunci shi ana sallah ma sallah uryanan, ko ba haka ba ne? Ai hali ne yake kawo abu. Yanzu mace in ta yi sallah a yanzu haka, kamar yadda a Sheikh bin Baz ya ba da fatawa, bin Baz ya yi cikin fatawa nashi, duk mace da ta yi sallah ba ta da safa, sallanta bai karɓu ba. Eh, muna ganewa? Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce duk mace da ta yi sallah shi kuma nan ɗinta a waje da nan a waje da ta saman kafanta a waje, ba ta da sallah. Ba ta da me? Sallah. Almar'atu kulluha aurat ma dama alwajh wa kaffain. Hakada? Na'am? Don haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa idan za mu yi sallah mun zama masu tsarki. To wancan magana ne ya kawo ana iya samun haka. Janaba ba a sallah sai an yi wankan janaba ko? Amma hali yakan kawo za ka yi sallan da janaba ma a jikinka. Haka ne? Ba a sallah in mace tana jinin haila ko? Amma akwai halin da za a je kuma da hailan za ki yi sallah. Haka ne? To wata ta ce, A nan alari kar mu je ko ina. Idan kina jini kwana 5, da ya zo sai ya ƙara ya je 6, aka ce to ki jinkirta ya je nawa? Kwana 8. In bai tsaya ba aka ce ya ƙara 3, in kin ƙara 3 akan 8 ya zama nawa? 11. In bai tsaya ba aka ce ya ƙara 3 akan 11 ya zama nawa? Sai aka ce sai ki ƙara kuma guda ɗaya ya zama nawa? To daga ya cika 15 jinin bai tsaya ba, me aka ce ki yi? A'a, to a cikin me kika yi sallah kenan? A'a. Gashi na anan alari ma kun karanta kuma. Wa an Abdullahi bin Amru bin As wa Abi Hurairah wa Aisha radiyallahu anhum qalu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wailul lil aqab minan nar. Kalman azaba ta tabbata ga diga-digin da ruwa baya isan su. Wannan hadisin kamar malamai hadisin faɗa shine ba wai dole sai diga-digi ba, duk wani lum'a a jikin ki da ya kamata ki yi alwala faratu ne. Shi yasa muka duba ko da nan cikin alari, zan tambaye ku, da tsefe yatsun hannu da tsefe yatsun kafa wanne aka fi so? Na yatsun hannu? To ku giya min me fiqihun da ke ciki. Kar mu yi ta karatu ba ma fahimta inda aka dosa. An gane ko? Hikiman da ke ciki da ke fiqihun da ke ciki, da kafa da hannu wanne ya fi taɓe-taɓe? Da wanne ake cin abinci? To da ta so aka ce ka a yanzu wataƙila wata a nan wajen yanzu haka akwai romo a cikin farcen ta ma a makale. Ko ba haka wani shugaba? Allah yanzu aka bincika akwai wanda a hannunta ma akwai romo. To sai aka ce ki daddefe. Allah ya sa mu dace. Allah dai ya muku albarka. Allah ya sa kuma ya riga ku shiga aljannar firdausi. Ha. To shikenan, Allah ya sa. Na farko dai yanzu muna cikin sanyi ne. Lokaci ne da kafa yake yin faso ko yake yin kaushi ko, to ya kamata in zaki yi alwala ki tabbata wannan guraben sun samu ruwa. An gane? To shugaba ya ce da duk cikin ku ba masu faso. To wallahu ta'ala alam. Abun da ya koye ne tunda a cikin safa ne. Kamori bawan Allah ne, saboda shekara 20 a cikin kasuwa kullum ya dinka kara da daɗi a sai maganin faso, kuma kafarsa akwai safa. Sai wani kira shi ya ce zo malam, safan nan sai in saya. Ya ce ina ruwanka? Eh, da safa a kafarsa. Allah ya sa mu dace. To lallai malamai sun ba da al'aqab, kun sani diga dige ne. An gane ko? Wa man yanqalibu ala aqibihi ko falan yadurru Allah shay'a wa sayajidi Allahu shakirin. Shi ana diga digi ne yani, amma malamai sun ɗauke shi cewa ko da lumba irin nan ne ya kamata mutum ya tsefe na fiska waye waye. An gane? Allah ya sa mu dace. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala idza tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an summa me liyastansir ko wa man istajmara falyutir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tawadda ahadukum, duk wanda zai yi alwala a cikin ku, falyaj'al, ya sanya, fi anfihi, a cikin hancinsa, ma'an, ruwa. An gane ko? Mata ku saurare ni ku ji da kyau. Idan mutum ya ɗibo ruwa ka ya shaƙa a hancinsa, me sunansa alwala? Matsayinsa alwala? Sunna dai. Shaƙa ruwa a hancin kuma sunna? Kun yarda sunna ne? Gashi nan fa ya zo a hadisi annabi ya ce a yi. To facewa fa shi ma sunna ne? To in haɗa su biyu, sunna da sunna, sun zama me kenan? Na? Kai, to lalle lalle ya kamata ku dage ku dinga fahimtar me fiqihu, me ake nufi ma da fiqihu. Duk inda sunna biyu suka haɗu sun zama farilla ai. An gane ko? Wannan yasa ko ga manzon Allah yake tsananta cewa ayi kaza ayi kaza. A waje ɗaya suka haɗu ai. Za a shaƙa, za a face ko? Shaƙan sunna, facewan me? In kin haɗa su biyu farilla. Mun gane? Allah ya samu dace. Falaja alfi anfihi ma'an. Kuma idan mutum ba azumi yake ba, manzon Allah ya ce ya tsananta shaƙa ruwa a hanci ko? Haka ne? Da mu yi so hadisin. Summa liyastansir, sannan sai ya face. To ƴan uwa ku kalle ni nan.
Duk wanda ba haka take wajen shaƙar ruwa da hanci da kuskuren baki ba, in kin je kiyama ba za ki tsaya a layin annabi ba. Wallahi ke ba a cikin al'umma su kike ba, don ba ki yi koyi da yanda yake yin sallah ba ko yake yin alwala ba. Domin muddin ba ki yi alwala irin na annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko kin yi sallar ba za ta karɓu ba. Sai ki nemo ta ina aka samu wannan alwalan. Duk wanda ɗibo ruwa haka da hannunta, in ta saka rabi a baki, an gane rabi na hannunta ko, sai ta shaƙi rabin a hancinta, sai ta face. Ba ko ruwa bakinta ba, kar ta sa yatsanta, sai ta kuskure, sai ta yi, kun san da ake yi da ruwa a cikin baki ko, sai ki burtsar da shi, sai ki saka yatsanki kuma ki goge jinjiba naki da ko ina, sai ki tsiftar da yawu, dattin ya fita kenan ba, sai ki sake ɗibo ruwa na biyu, sai ki saka rabi, sai ki shaƙi rabi. Bakin yin biyu ba, a na uku ma sai ki haka. Amma duk wanda zo ta ɗibo ruwa ta saka baki, ta kuskure, ta tofar, ta ƙara biyu, ta ƙara uku ko, sai ta zo sake ɗaya, ta shaƙa ɗaya, ta sake ɗibowa, ta yi shaƙa biyu, ta ƙara ɗibowa, ta yi shaƙa uku, kuskure ma ta yi. Ba alwala kika yi ba. An gane? Allah ya samu dace. Manzo Allah ke cewa wa man istajmara falyutib, duk wanda zai tsarkin istijmari, shine tsarkin dutse, to yayi witiri. Imma ka yi da ɗaya, sai nawa kuma? A'a, ehen, sai nawa kuma? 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 Ko yawwa, ka tabbata kin wutiri ya zama sunna ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa wa idza sayqadha ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi qabla ay yudkhilahuma fil ina'i thalatha fa inna ahadakum la yadri aina batat yadahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa idza sayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga bacci, an gane ko? Na'am, mata na ta nan, me addu'an farkawa daga bacci? Na'am, me addu'an yin bacci? Ai kun ba da ansa ku gushu ko nan, me addu'an yin bacci? To shikenan, a shikenan, kun cinye, an gama. Wa idza stayqadha ahadukum min nawmihi, duk wanda ya farka daga bacci, an ji ko? Sai ya ce me? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Haka ne? To manzo Allah ce duk wanda ya farka daga bacci, an gane ko? Falyaghsil yadayhi, ya wanke hannayensa, qabla ay yudkilahuma fil ina salasa. Akwai gwangwami da ake alwala shi ba? In za ka yi alwala, kafin ka tsoma hannun sai ka karkata ka wanke hannun ɗaya. Nawa? Nawa? Nan ma kuskuren da muke alwala shi na samu mace za ta ɗibo ruwa ta wanke nan ɗaya, ta wanke biyu, ta wanke uku ko? Ta dawo ta wanke nan ɗaya, ta wanke nan biyu, ta wanke nan nawa? Kuskure ma kika yi. Haɗawa ake a haɗe.
Wace Nasiha Ibrahim nan? Ana kiran ki a gida.
Na'am. Muna ganewa? To, don haka ka wanke sau kafin ka fara tsoma hannunka ka ci gaba da yin alwala. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu. Shi yasa babu addini mai tsafta irin addinin musulunci. Muna gano da kyau? Yawwa. Domin Annabi ya ce fa inna ahadakum, lalle ɗayan ku, la yadri, bai sani ba, aina batat yadahu, hannunsa ina ya kwana. Ayin kana bacci baka san ma ina sauran organs naka suke yi ba. Haka ne, baka san hannunka ina yi ba, baka san kafarka ina ta yi ba. Wataƙila mutum ya tsoma ta cikin ƙazanta, daga ya zo kuma sai ya tsoma a cikin gwangwamin da yake da ruwan za ka yi alwala. Sai Annabi ya hana, sai ya ce ka karkata ka wanke daga waje tukunna sau uku kafin ka fara tsoma hannunka a ciki. Muna ganewa? Saboda tafin hannun da kuka gani akwai abubuwa da yawa wanda ido ba zai iya ganin su ba. Microscope ma sai an kai shi 160 ake iya ganin su. Yanzu haka a tafin hannunkin nan akwai halittan Allah da yake da gidansa ya yi koyi ya fafe a duk baki sani ba. Shine wa yakhluqu ma la ta'lamun din ai. Kin ga wannan giran naki? Kin ganshin nan? Ki gama masa wani dongala waye waye ko? Wallahi akwai halittan da anan take da ɗaki take koyi ta kyankyashe ta fafe. Duk wankan da kike ma baya iso in take. Allah don ya gajiyar da mu. Kina ta wannan, an gane ko? A jikinki ma akwai gidajen halittu a jikinki. Balle an je ta kayi kam. Allah ya sa mu dace.
Wa fi lafzi lil Muslim, a wani lafazi na Imam Muslim yake cewa falyastanshik bi minkaraihi min alma, ya shaƙa ruwa a cikin karan hancinsa. Wannan ƙarin bayani ne. Wa fi lafzin man tawadda'a falyastanshik, in ji manzon Allah, duk wanda zai alwala ya tabbata ya shaƙa ruwa a hanci. Wato abin da zai sa na yi magana a me matsayin shaƙa ruwa a hanci da facewa, kuka ce sunna ko? Kar ku manta fa a Malikiya ne. Muna ganewa? Akwai mazhabar da shaƙa ruwa a hanci da facewa wajibi ne, saboda wannan hadisin suke fa hujja. Na biyu, in muka je can babi akan wankan janaba, manzon Allah ya ce duk wanda zai wankan janaba ya tabbata dai ya saka ruwa a bakinsa da ina da hancinsa. Shi yasa akwai mazhabobi da suka tafi kan cewa shaƙa ruwa hanci da facewa da kuma kuskuren baki su a mazhabar su ma wajibi ne. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yagtasilu fihi. Musulunci mai kyau mutane tsafta kala kala. Akwai cutuka da dama da ake samun su a, ban san me za a iya kiran wannan ruwa inda yake taruwa a unguwa yara su yi ta wankan nan ba, birji, tafki. An gane ko? Tafkin nan akwai cututtuka da yawa a cikinsu, irin su bilharziasis. An gane ko? A cikin ruwa ake samun shi. Typhoid a ruwa ake samun shi. An gane ko? Cututtuka da dama ana ake samun su. Yanzu duk wanda yake da matsalar STD, idan zai fitsari a cikin ruwa, duk wanda ya shiga yi wanka ko ya sha ya kamu da shi. Duk wani cuta da ake samu turu STD, to ka kamu da shi kawai. To yasa manzo Allah yake cewa la yabulanna ahadukum, kada ɗayan ku yayi fitsari fil ma'i da'im, a ruwan da yake dawwame waje ɗaya, allazi wanda shine la yajri, baya gudana, summa sannan yagtasilu fihi, kuma ya shiga ya wanka a ciki saboda ƙazanta. Idan ruwa yana gudu, kogi ne, in ka shiga kana wanka don fitsari ya kama ki ko ya kama ka kai a ciki, ba matsala ba ne ko a musulunci, saboda zai tafi, an gane? Amma ruwa da yake tsaye kawai mutum ya zo ya fitsari, annabi ya hana, ya hana yin haka a ciki. Saboda me yasa? Saboda cututtuka da ake ta tsammani za a iya kamuwa da shi, kuma hakan yakan sa ruwan ya zamo bashi da tsarki. Allah ya sa mu dace. Walil Muslim, a ruwayan Imam Muslim, wancan ruwaya ne na Imam Bukhari, la yaghsil ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junubun. Kada ɗayan ku yana da janaba ya zo ya shiga cikin ruwa ya yi wanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. A can gaba za mu iso hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito hadisin. Idan mu manta ba, ya halatta mata da miji su yi wankan janaba a bokiti ɗaya. Ya halatta ko bai halatta ba? Amma kuma bai halatta kai wankan janaba ka rage ruwa mai wani janaba ya zo yi wanka da shi ba. Mun gane? Ya halatta ku taru a bokiti ɗaya, amma bai halatta mutum ya yi wankan janaba ya rage ruwan wankan janaba kuma ka zo ka yi wanka da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya me? Ya hana. Da wannan gaban kafin mu wuce za mu yi magana akan abu guda biyu, kuma zan dinga tambaya. Wannan darasin namu zai na tafiya da tambaya ne. Muna ganewa? Yawwa. Ba wai don ba mu sani ba, a saboda wa zakir fa inna dhikra, kuma wa kana al-insanu wa khuliqa al-insanu da'ifa. Dan adam na da rauni wajen mantuwa. Muna ganewa? Za mu yi magana ne akan abu guda biyu da suke dukan su tahara ne. Na farko shi tsarki da muka san shi, wanda za mu zo mu samu ɗaiɗaikun hadisai ko bayani a haka, amma muna son mu dunkule su waje ɗaya saboda mu samu haske cikin tafiya da za mu yi a karatun gaba. Kuma cikin abin da zai magana yanzu, ina magana ne ina tambaya, wataƙila ma a nuna ki, don haka ki zanna da shiri. An gane? Yawwa. Kowa ta saurare ne kuma ta kalli nan. Na farko, idan za ki yi alwala, kamar yadda magana ɗazu, wasu na ga suna tawo, zan nuna miki yadda muka karanta daidai gwargwado a littafin magabata yadda annabi yake alwala. Ki ji da kyau, in ba haka kike ba ki sani cewa kin jima kina yi wa Allah ɓarnar ruwa. Wallahi kin jima. Da kin zo a zumin ga buta ko na za ki yi alwala da shi a gabanki. Ana ganewa? Ga shi nan a gabanki. Na farko mu sani cewa duk wanda zai alwala zai fara cewa mene? Bismillah. Haka ne?
Sai ki kalla in abuta ne kika zubo ruwa haka kika karkata ba yana hannu ba. To tun da hannu ake farawa, sai ki haɗa su haka hannayen a haɗe, sai ki wanke. Nawa kika yi? Ki ƙara na biyu, ki ƙara na uku. Yanzu da na wanke hannu daga nan zuwa nan, me matsayinsa a musulunci? Sunansa me? Sunna. An kiyaye wannan da kyau? To daga shi me muke da shi a gaba? Kuskuren baki ko? To da shaƙa ruwa a hanci. Ba zai yi a ce in kin zo kin ɗibi ruwan ki kika saka a baki, kika saka yaɗa, kika kuskure, kika yi ɗaya, kika burtsar, ki ɗibo na biyu kuma ki tafi hanci ba. In kin haka kin yi bidi'a. Da baki da hanci ruwan su ɗaya annabi, za mu yi su hadisan a can gaba. Ruwan su ɗaya annabi yake ɗiba, yi ɗibi rabi kamar na faɗa, sai ya kurɓi rabi, rabin na hannunsa sai ya saka a hancinsa ya shaƙa. Tun da shi hanci, ku gane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine likitan duk duniya. Bari ruwa a hanci ya fi matsala akan bari ruwa a baki. Ga ruwan a bakin annabi, ga shi ya shaƙin hanci, kuma da wanne ya fara? Da na baki ya fara ko? To baya burtsa da na bakin, sai ya fara fato na hancin tukunna. Muna ganewa? In ya fato sannan sai ya yi kamar na gaya muku, za a yi wasa da ruwa a cikin kumatu haka ko? Sai annabi ya burtsar da shi, yanzu ya yi guda ɗaya. An gane? Sai ya saka yatsansa, sai ya jirji jinjiba na shi, sai ya sake yin na biyu, ya sake yin na uku. An gane? Yanzu mai muke da shi a gaba da muka kuskuren baki da shaƙa ruwa hanci? To shi wannan kuskuren baki da shaƙa ruwa hanci meye ne sunansa a musulunci? Na'am? Ya kuke faɗa kamar kuna tsoro? Sunna ko? Mun ji. Daga shi an gama, saura me? Na'am? Madalla. Wanke fiska a musulunci shine ana farawa daga gindin kunnen dama nan. Nan. In baki iso da shi ba, baki wanke fiska ba, saboda fiska har aya Allah ya saukar cikin sura ta 5 cikin suratul ma'ida, kamar ku duba aya ta 5. Ya ladina amanu idza niyya ce qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ba an samu biyar ba? Saura nawa? Saura biyu. To a nan wajen idan kin zo yanzu abin da muke da shi wanke fiska ko daga nan, an gani? In ɗayan ne shi ma daga nan, in ta sama ne ana so ka fara daga matsiran gashi ne, an gane? In kuma ke mace ne Allah ya miki arzikin sanko, sai ki lamulo sanko. Haka ake yi? Ba haka ake ba. Sai ki yi azumi ina ne matsiran gashi, daga nan zaki fara ko sai ki wanko. In ta ƙasa ne kuma yana tsayawa a mayanka ne nan, an gane? Amma a hunturun nan ana gane wanda suke yin alwalar bidi'a. Ka san jikin yayi hunturu kuma sai a zo a wanke ga iya ɗan nan ne yawan ku haka, Malam Aminu, iya ɗan nan haka, an gane ko? To wannan kenan fiska kayi sau nawa? Sai hannu, an gane ko? Hannu ɗazu mun wanke daga nan zuwa nan aiko? To daga nan zuwa nan sunansa me? Sunna. Yanzu kuma wanke hannu za mu yi sunansa me? To kin ga yanzu mun tashi ko daga nan za mu wanke saboda shortcut. Ai kayi sun ce a daga nan za mu wanke zuwa nan ko? To ya za mu yi? Daga nan sai mu wanko zuwa ina? A har nan ne fa. To Allah ya sa mu dace. Sai ki wanke sau uku. Kuma ku gane, in kin wanke hannunki sau ɗaya ma in yawon ku alwalar ta yi. In kin yi biyu ma akwai hadisinsa, in kin yi uku akwai hadisinsa. Kina ƙara na huɗu ya zama kuskure ma. An gane? Duk rintsi wanke hannunki ya ƙare a uku fa. Kina cika na huɗu ya zama kuskure ma. Sai ki dawo nan ma ko? Yanzu sauran shafan me kenan? Madalla. Shi shafan kayi akwai hukunci uku a kansa. Daga kin sabunta ruwa a hannun, kina ɗora hannunki a nan. Ɗorawan kawai sunansa mustahabbi. Kaiwa farilla, dawo da shi sunna. Mun gane? Yawwa. To yanzu daga kayi shafan kayi saura me? Kunne. Shi ma sai ka kwakuto ruwansa. Haba. Ya za ka yi to? Da danshinsa sai ka me? Sai ka wanke, sai ka yi kunnen haka ko? To ga inda ɗaya bidiyar take. Idan mutum yana alwala a gindin famfo, in ya buɗe famfo ko mace ta buɗe famfo, sai mutum ya miƙa kafarsa haka kawai, sai ya ta wanke ta, ya ta ta sai ya zare ko? Duk wanda ya ka alwala a gindin famfo, wallahi kuskure ma yayi. An gane?
Don ibada yanda aka tsara shi haka, yawanci haka muke a gindin famfo, ko ba haka ba ne? Sai mutum ya ƙara miƙa ɗaya ƙafa sai ya wanke ta tas sai ya cire. Ba haka ake yi ba. Miƙa hannunki za ki yi guda biyu haka, ki taro ruwan, sai ki kwara akan kafarki, sai ki dirje ko ta ina, ya ƙara na biyu ki yi, ki ƙara na uku ki yi, ki dawo ɗayan ma ki yi, ki dawo ki gama. Amma muddin kina miƙa ƙafa kika ta wanke ta kika zare cap, ai kuskure ma kika yi. An gane? Za mu taƙaita akan wannan, in Allah ya sake nuna lokaci shi kuma za mu tashi muka yi bayani akan abin da ya shafi sallah, ya muke sallar. An gane ko? Yawa, ya muke yinta. Ai na gaya muku, na taɓa gaya muku a nan wajen, akwai wanda tsabar rashin shirin sallan ma an girma haka, kananzir da manja take sayarwa tana sallah. Wala tana sallah tana sai da kananzir. In yaro ya shigo ya sallama, dama tana da kishiya, a'a, 50 50 kuma na me? Ikon Allah. Allah ya samu dace. To za mu takaita na wajen da muka yi kuskure Allah ya fi mana, inda muka yi dare Allah ya damu cikin ladan. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Bakar Sadiq, Allah ya saka da alkhairi. Wannan darasi da muka fara cikin wannan littafi mai albarka na Umdatul Ahkam, muna roƙon Allah ya azurta mu da aiki da abin da muka ji. Kamar yadda ya faɗa, kusan yawanci wannan karatun tunatarwa ne, kasancewa mu dukan mu ɗalibai ne, wasu sun ma kammala littafin, to amma dai ana buƙatar a tunatar da juna. Kuma duk lokacin da ka yi karatu a littafi, idan aka zo aka sake sa maka shi, zaka ji wasu hukunce ko hukunce ko bayanin da ba a yi maka shi a baya ba. Fatan mu muna fatan muna roƙon Allah ya azurta mu da aiki ko ɗabbaka abin da muka ji. Kamar da malam ya faɗa da farko, lallai Malam Adam Muhammad Albani, wanda shi ke gabatar da darasi a wannan majalisi, tun ranar Talata da muke karatu aka sanar da shi cewa mahaifiyarsa Allah ya jarabe ta da accident, sakamakon ta yi tafiya daga Kano din zuwa Hadeja don zumunci wa wani auren ɗan yayanta da za a yi. To akan hanyar su na dawowa ne Allah ya jarabe su da wannan accident din, wanda aka dai suka yi ta magana har kusan tashin mu a karatu cewa ainihin an diba ta ma an samu babu matsala. Da ya ce su kwana a asibitin na garin da aka yi abin, to kuma daga baya da sai aka ce za a sallame su saboda kusan ma babu gado ma a asibitin ma. So aka sallame su dai suka tafi gida. Washe gari Laraba ya shirya kan ya tafi zuwa Kano din, wanda ya je ne kuma shine sai aka nemo mai dibawa, sai aka tabbatar akwai karaya a hannu. Su bayan an yi karaya, an samu karaya a hannu din kuma sai shi malam bai nutsu ba, sai ya ɗauko ta ya kawo ta wani asibiti a nan Hotoro akan cewa a yi cikin nata gaba don a tabbatar, saboda ga jikin girma, kuma sau da yawa za a irin wannan azan sai wani abu ya faru ma ba iya ganewa ba haka. So da aka je aka sake bincika, aka yi hotuna da sauransu, sai aka tabbatar kuma ta yi karaya a kafaɗarta. So wanda yau ɗin nan insha Allah muna kyauta da tan an yi aikin, don ƙarfe 9 jiya yake tabbatar mana cewa za a yi mata aikin, a taimaka da addu'a. So yau ɗin nan kenan. So muna fatan Allah ya sa wannan aiki an yi shi a sa'a, Allah kuma ya takaita mata wahala, ya sa jinya ta zama kafara a gare ta. Dama ga shekaru, ga kuma 'yan jinya daban-daban da ake fama da shi, kuma Allah ya kawo wannan. To amma duka da sanin Allah, muna fatan Allah Ubangiji ya bata lafiya da sauran al'umma musulmai gaba ɗaya. Sannan rana ita mun sanar da cewa Malam Sadiq shi ma ya yi tafiya zuwa Maiduguri, wanda da ya sanar da mu zai je Maiduguri na ba mukan da mun ba shawara ma kare je shi, don gaskiya ya je da'awa ne, amma inda ya je da'awan guri ne wanda yake da tsoro, guri ne inda nan ne kusan tushen ainihin inda 'yan Boko Haram din suke, kam ne na ainihin 'yan gudun hijira wadda kusan mutum 100,000 da wani abu suke gurin azube, wanda irin matsaloli da malam ya ji aka karanta masa cewa yana faruwa a gurin, ga su musulmai ne amma wasu ma ana zuwa a kiristantar da su a gurin, sannan ana shaye-shaye, ana fyaɗe, ana kaza, ana kaza, abubuwa daban-daban da ake da sauransu a gurin nan. Kuma babu ranar da 'yan Boko Haram ba sa kawo hari kusa da gurin da sauransu a don kusan hanyar su ne inda malam suka bi din, don daga Maiduguri tafiyar da za su ya kai daga nan zuwa Darazo a isa garin, kuma duk hanyoyin Sai sojoji sun je sun yi scanning din hanyar tukuna, sannan su bar mutane su wuce su je su inda za su je su. So guri ne yake da hadarin gaske, amma cikin yardar Allah da yake an nufi Allah kuma dan Allah aka je, Allah ya tsare an je. Kwana 3 ya tafi da niyya, kuma sai gashi sanda isa ti guda, kuma an je an gabatar da darussa, an gabatar musu da ainihin wato medical check up kyauta. Don akwai wani da yake gaya mana, akwai wani wanda jami'in tsaro ne, dan sanda ne, ya je shi ainihin a camp din, a police station din su, sai ya je yana ba su, ina yaudar su, ina ba su wani magani, ina musu addu'a haka, kirista ne, ina musu addu'a irin nasu na kiristoci, kuma yana ba su wani ruwa, kuma biya suke yi. Wanda kin ga wannan ba wani ba magani a matsayin ki na musulma ki je ki wannan gurin da sauransu, ai ba ƙaramin hatsari ba ne ƙwarai da gaske, za a yi raba mutum da imaninsa da shi. So wannan zuwan da malam ije, su suka yi halatta cewa duk wanda yake da jinya akai daga ciki ya zo shi, ga likita ya zo, wanda ya tafi da kayan likitacinsu da komai akai daga ciki, ana diba su kyauta, a rubuta musu magani, kuma su je su magani. So gaskiya an gabatar da da'awa kuma ɓangare daban-daban ta abin da ya shafi duba lafiyarsu da kuma jaddada musu tauhidi wajen abin da shafi kiyaye imaninsu da kuma abin da ya shafi ibada duka, da jan hankalinsu akan matsaloli daban-daban da suke ciki. Fatan mu dai wannan aiki da malam ya je yi, Allah ya sa masa a mizanin hasanarsa, Allah Ubangiji ya karɓa masa. Su kuma wannan yan uwa da suke wannan guri, Allah Ubangiji ya ainihin wato kawo musu ɗauki. Abin tausayi da malam ya gaya muke gaya mu cewa a gurin nan zaki ga akwai yaro, zaki ga ƙarami dan wata kaza ko dan shekara 2 3, yana rarrafe da pampers a jikinsa, amma bai san uwarsa bai san ubansa ba. An kashe su ne ko sun gudu sun bari ne, an ɗebo su an kawo su gurin akai daga ciki. A gurin zaki ga wata mata ta ce tana da 'ya'ya, duk 'ya'yanta 'yan mata guda uku, 'yan Boko Haram sun zo garin su sun ɗebe sun tafi da su yau shekara kaza. Abin tausayi, abin takaici. Ko ba ma wannan ba, a tare da suke yanayin yadda suke rayuwa, abincin da ake basu, wallahi duk zugugun da ainihin hukumomi suke cewa suna tallafa mutanen, wallahi ƙarya ta fi yawa cikinsa. A ce dawa mudu 3 za a ɗauka a baki da wai man gyaɗa da ɗan wani abu da sauransu, dawa ba hau masara ma, bari a ce shinkafa, bari a ce wani fulawa, bari a ce wani kaza da sauransu, dawa
Kwano 3 wata.
Kwano 3 a wata guda. Saboda to dan Allah ku gaya min, wadda misali yanzu akwai wanda su Allah ya sa iyalansu ba a ɗebe su ba, wata ta to da ita da 'ya'yanta ko da ɗan ƙanƙan wata ko da sun kai su 5 su 6, an ɗauki kwano uku uku an ba su tsawon wata guda. Kayan abin da zai haɗa su ma, in ma tuwo za a dinga yi, a yi da safe, an yi da dare a ci shi za a ci safe, za a ci da dare, don Allah kwana nawa zai musu? Me zai hana wannan bala'in ya sabbaba wa 'yan matan da suke ciki da matan da suke ciki yin karuwanci? Ai ta haifar 'ya'yan zina a wannan guraren. Bincike ya tabbatar a BBC sun sha faɗa cewa 'ya'yan da ake samu na zina a kam kam na ainihin 'yan gudun hijira, Allah kaɗai san adadinsu. Ba na manta in ma ko a jihar Bauchi ko a ne akwai kam ɗin ma da aka je aka rogaza saboda lalata ta yawa. Ana zuwa a je a yi fasikanci don a samu kuɗi, a samu abin da za a ci. Wannan abin da ake ciki, shin anya Allah ba zai tambayi shugabannin da suke ƙarƙashin su ba kuwa? Haƙƙin waɗannan mutanen kaɗai ya za su yi da shi a gaban Allah? Don wajibi ne su kula da mutuncinsu, wajibi ne su kula da lafiyarsu, wajibi ne su kula da ainihin abincin da za su ci da komai nasu da iliminsu. To tsaron ma ya gagara, ba su samu tsaro ba, ba a kawar musu da yunwa ba, ba a kare musu mutuncin ba. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi mutanen suna buƙatan addu'o'in mu. Muna addu'a Allah ya fitar da su daga wannan ƙangi da suke ciki. Wa'anda suka rasa ƴan uwansu da ƴaƴansu da iyayensu, Allah Ubangiji ya ji kansu ya gafarta musu musulmansu. Su da suka rage a raye, muna roƙon Allah ya canja musu rayuwa mai kyau wacce tafi wadda suke ciki a yanzu. Allah Ubangiji ya kawo musu ɗauki, Allah ya kawo shugabannin da za su tausaya musu. Wannan shine a taƙaice. Muna addu'a malam Allah ya saka da alkhairi. Akwai wata baiwar Allah cikin ɗalibar mu da take zuwa wannan masallaci mai suna Malama Fatima, wanda yanzu ake sanar da mu cewa Allah ya yi mata rasuwa a cikin satin da ya gabata. Suna buƙatar a yi mata addu'a. To muna fatan Allah Ubangiji ya yafiya wannan baiwar Allah, Allah ya gafarta mata, ya sa aljanna ita ce makoma, ya albarkaci zuri'ar da ta bari. Wannan bawa Allah take cewa malam ga naira bayan ta yi wa muku fatan alkhairi, ta yi wa malam fatan alkhairi da yan uwa gaba ɗaya, cewar ga naira 500 sadaka a ainihin wato yi mata addu'a akan wata Allah shige mata gaba akan wani abu da take nema a gurin Allah, kuma ya biya mata bukatunta na alkhairi.
So wannan baiwa Allah da ta kawo wannan kuɗi sadaka, muna fatan Allah ya biya mata bukatunta na alkhairi. Abin da take nema a gurin Allah na alkhairi, Allah ya bata. Malam, dukkanin muna da bukatu a gurin Allah, muna roƙon Allah, roƙa mana Allah, Allah Ubangiji ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Wannan baiwa Allah, mamar mu da bata da lafiya, Allah ya ƙara mata lafiya. Shi malam da ya tafi, dan shi ma sai a bayan an yi aikin zai dawo, wataƙila gobe, wataƙila kuma sai dai da yanayi ya bayu. So muna fatan Allah yadda ya kai shi lafiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Allah Ubangiji ya bata lafiya.
Allah ya samu dace. Akwai yar uwa da ta turo tambaya turu media da Malam Aminu yake ɗauka kan cewa dangane da jinin da na yi bayani ɗazu, idan ya kai kwana 15, me matsayin na gaban? Na matsayin na gaban, kamar yadda ya zo a dishi, jinin ciwo ake ce masa. An gane ko? Yawa mace za ta ci gaba da ibada a cikinsa, kuma Allah ya sa mu dace. Yawa sai su zo su nemi magani irin wannan, yawanci PID ne yake kosin ɗin shi. Kuma dangane da maganar da shugaba ya kan tafiya da muka yi, na so da mu samu lokaci ne ma mu yi lecture musamman akan shi gaskiya. Har ga Allah, sai mutum ya je ma zai ga abun al'ajabi. Don yana ga a garin da na zanna ake cewa garin Fulka, don Allah ya nuna aya, wallahi ruwan kifi aka musu. Wallahi kifi da ka sani yadda kankara ke saukowa ko, wallahi haka kifi suka ta faɗo a garin suna ɗiba a damuna. Ya Maiduguri Fulka, in kina yar uwa a can ki buga waya ki ji, wallahi da mutanen garin, malamin garin muka yi taɗin nan, kifi kawai fitowa suka yi suna ɗiba. Ɗaya garin kuma a can gaba kusa da Goza, shi kuma tsabirin da aka munafuci garin da aka takura su, sai Allah ya musu ruwan zuma. Su harin zuma suna da zuma, ba wai zuma ba ne ya sauko a ƙasa ba, wani abu suka ce suke gani yana ta sauka, baya taɓa jikin mutum, amma da ya gama ɗaukiya sai suka je in suka gan shi a tare sai su ga ƙudan zuma ne a wajen. Kuma suna zuwa, ba ƙudan zuma sai an sa mata hayaƙi ta bar waje ba, idan ka zo mutum ka sai ƙudan zuman su bar wajen, sai zuman kawai ya kaɗi ba. Wallahi a Najeriya nan. To wani abun kawai sai ka je ne za ka gani, labari ba zai iya wadatar da kai ba. Ni har ga Allah na je da niyyar yin kwana 2 ne saboda ga aiki, amma kuma yadda na je na ga garin yan gudun hijira sama da mutum 60,000 a wajen, za ga yaro yana yawo a cikin yan gudun hijiran bai san waye mahaifiyarsa ba. Kuma mu musulmai ba mu da kishi, waɗanda ba mu ba, akwai wanda ne samu a police station na garin, ya je shi ya kafa daban mu, duk musulmai da lifaya na haka suke zuwa, yana musu karatu irin na addinin Kiristanci, yana ɗora musu ruwa a matsayin magani. Kuma da hakan ya dinka sa su kan barin addinin musulunci suna shiga addinin Kiristanci. To alhamdulillah, gaskiya ne ina da ji daɗi zuwa na damu na tafi da wata na'ura, na na'urar nan da na siya aka kawo mata daga China, tana gwada abubuwa da yawa turo kwamfuta, da muna tafi da ita. Sai na sa a sanar kawai kowa da yake da mara lafiya ya zo a gwada shi. Sanarwa ɗaya aka ƙaurace wa mutumin. Don shi to duk gwadawa ɗaya yana karɓan 10,000, nan kuma an ce ka zo ka firi, 10,000 wallahi yake karɓa. Na ce musu su zo, wallahi tun kiran fari ban tashi daga bacci ba, mata sai sun cika inda aka sauke ni sama da mutum 50, maza haka haka. Ina jin baccin nan zan fito kawai in kunna kwamfuta, in kunna na'uran, mutum ya zo a gwada shi. Damun ita na'uran da kanta za ta yi scanning ta faɗi ma me ke damunka. Sauƙin ta kenan. Tana motan shugaba yanzu haka muna zo da zan je gwada wani ne, da mun gwada ta nan wajen an gani. Sai na rubuta musu maganin su, suna ta godiya. Har akalla kafin na bar garin sanda na ga mutum saboda mutum 500. Don tun da safin in kin ga na tashi kai, wani lokaci abinci wallahi na rana bana samu da shi sai ƙarfe 5, saboda yadda za ka ga mutane suna ta zuwa kaza kaza. Allah dai sa mana kyakkyawan mizani. Allah ya sa mu yi don Allah. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام يا من بيده ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. Ya Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Akwai dan uwa da ya zo giya mai, akwai yar uwarsa da ta fita ta je banki, amma har yanzu ba sake jin labarin ta ba. Allah ya sa a same ta. Allah ya sa kuma tana hannu mai kyau. Mahaifiyar babban malamin mu Malam Adam Muhammad Albanin Gombe, muna addu'an aiki da aka mata, Allah ya sa a yin a cikin sa'a. Allah ya sa ya zama kafara da zakan jiki a gare ta. Shi kuma Allah ya bashi ikon juriya da haƙuri akan abin da ya faru da mahaifiyarsa. Muna addu'a ga wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya da aminci. Duk wani mai kuɗi Da yake amfani da kuɗinsa wajen ganin an samu rashin zaman lafiya a Najeriya, ya Allah ka talauta shi. Duk wani mai mukami a wannan ƙasa da yake amfani da ofis ɗinsa don ganin an yi tashin tashi na wannan ƙasa, ya Allah ka ƙwace ofis ɗin, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara mana zaman lafiya da aminci. Akwai shi shugaban Hisba, Alhaji Rabiu, kwamandan Hisba, yana da buƙatu da yawa kamar yadda muka sha faɗa. Akwai gini da yake, muna masa addu'an Allah ya sa a kammala kafin Ramadan mu je mu yi walima. Da akwai da yawa a cikin kunan wajen suna tare da mazajensu, ba sa jin daɗin zama da mazajen. Muna muku addu'an Allah ya sa ku yi zaman lafiya da su. Allah ya ƙara daidaita tsakaninku. Akwai wanda auren suke buƙata a cikin ku, Allah ya ba su mazaje na gari. Ga ɗan uwa a ya Usman da yake ɗauka mana karatu da Malam Aminu, muna musu addu'a da fatan alkhairi, bukatun su alkhairi Allah ya biya musu. Ni kaina da bukatu a wajen Ubangiji da dama, Allah ya biya mu bukatun na alkhairi. Iyayenmu na wannan anguwa, kamar ga ita Hajiya a gefe da sauran yan uwa suna cikin nan wajen, muna musu addu'a da fatan alkhairi. Allah ya sa su yi rayuwa mai albarka, kuma Allah ya tara cikin zuriyansu masu ɗaukan irin wannan ɗawainiya. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Mu dai har ga Allah, abubuwa da suke muna da karrama mu da suke, kalman godiya a baki ba za ta iya gode musu ba, sai dai mu ce kawai Allah ya saka musu da alkhairi kamar yadda Annabi ya faɗa, kuma Allah ya mayar musu da ninkin ba ninkin. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.